إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Mu'minun, muna kan ayar amana, wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un. Ba mu da wata tambaya a ƙasa a jiya, saboda haka za mu ci gaba kawai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce wallazina hum, sune waɗanda, li amanatihim, ga amanonin da aka ba su. Shi yasa ma muka ta jawo amanoni daban-daban bisa misalai wanda sun kai wajen guda 10. Irin waɗannan bayin Allah da suka siffantu da waɗannan sifofin, wato suna kiyayewa ga amanoninsu, ba amana guda ɗaya ba. Wa ahadihim ra'un, kuma suna kiyayewa wato ga alkawura idan sun ɗauka. Babban abin da yake taimakon ɗan adam ko a kasuwanci ko a siyasa idan yana da yana yi, babu abu da suka kai kamar guda biyun nan su taimake shi. In yi alkawari zai cika, kuma idan ya ɗauki amana zai kiyaye ta. Wannan ko a kasuwarka, a shagonka, ko kana matsayin ma'aikaci, ko kana matsayin wanda yake wato mai sana'ar hannu, tela ko gyaran waya ko gyaran mota ko mashin ko wani abu, duk wani abu da ka sani, idan waɗannan abubuwa guda biyu za su shiga cikin sana'arka, to babu shakka Allah sai ya sanya ma dukiyar albarka, kuma sai ya sanya ma aikin albarka. Amana za ka tsare, alkawari kuma za ka cika. So duk wanda ya siffantu da wannan sifa, to tattalin arzikin shi zai yi gaba, kuma kasuwancinsa zai haɓaka, saboda ya tsare abubuwa. Wato ko don amfaninsu, ba don ma ka samu lada ba, ko don abin da za su maka akan kudinka, in babu aula ka siffantu da amana kuma ka siffantu da cika alkawari. Shi yasa jiya muka fara gaya ma cewa akwai abubuwa da ake kira samaratul amana, wato shine result wadda amana take fitar maka da shi idan ka tsare ta. Tana ta fito maka da abubuwa da yawa. Daga cikin result ɗin na sakamako da za ka karɓa shine akwai yardar Ubangiji. Wannan mun yi magana jiya a kansa. Daga ciki, daga abin da za ka karɓa na sakamako in ka tsare amana da alkawari, za ka rinka jin a cikin rayuwarka kana da arziki ba tare da talauci ko damuwa ba. Daga ciki za ka rinka jin cewa akwai aminci da za ka samu daga wajen Allah, daga kuma wajen wato mutane abokan aikinka, hatta iyalan gidanka da dukiyarka duk za su samu aminci saboda ka tsare amana da kuma alkawari. Sa'an nan kuma wani abu da za ka samu na sakamako shine za ka samu kiyayewar alaƙa tsakanin al'umma. Wato al'umma za ta yaba maka, za ta faɗi gaskiyarka, za ta faɗi amanarka, za ta faɗi alkawarinka, kuma labarinka zai bazu cikin al'umma. Abu na biyar shine da muka faɗa shine za ta kore maka duk wani mummunan sifa da ake gaya ma masu sana'o'i a hannunsu, kai za a kore wannan abun a kanka. Misali, idan mutum ya zamanto yana sana'a, sawa'un aiki ake bashi yayi ko gyaran wani abu yake, ko ma dai wacce irin sana'a ce, sai ya fice wajen rashin cika alkawari, ya fice kuma wajen rashin cika amana, to labarinsa zai bazu a gari. Kuma sai ka same shi ya iya aikin, amma za ka samu bai da aikin, saboda halinsa ya kori mutane daga wajen kasuwancinsa. Shi yasa wanda kuma duk ya tsare alkawari, ya tsare amana, to labarinsa zai bayyana a cikin gari. Za ka ji ana cewa ku kai masa, ya iya aikin kuma gashi da alkawari, kuma in ya ce maka za ka samu ran kaza, za ka samu. Za ka ta jin ana maka kyakkyawan yabo a kanka saboda sana'ar da kake.
Sannan kuma duk wanda ya tsare amana, ya tsare alkawari, to za ka same shi bai da siffofin munafukai. Don dama rashin amana da rashin alkawari shi zai sa in kai zance kai karya, kuma alama ce ta munafukai. To wanda duk ya tsare gaskiya, ya tsare amana, ya tsare alkawari, to ya fita daga sifar munafukai na cewa iza hadasa kadhaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza tumina ama a nan khana. Duk zaka samu ya fita daga waɗannan sifofin, ya koma sifofi na gaskiya. A sanin tsare amana yana sa kasratun min ilmi. Hatta ilimi, idan kana neman shi, kana da gaskiya, kana da amana, to zai sa ka yawan samun ilimi. Ko mu'amala tsakanin malamanka, in dai kana da gaskiya da alƙawura, to malamanka za su ba da shaida masu kyau a kanka. Waɗannan yana daga cikin abin da muka tattauna su a jiya na cewa amana tana jawo ma ɗan adam. Abu na bakwai da za ka samu shine asiqatul li amanati, wato za ka samu siƙa. Ma'anar siƙa shine tabbaci. Dukkan mutane za su baka tabbaci, kuma ko kuskure aka samu, wani zai ce ma a'a, wane ba halinsa ba ne haka. Saboda dole za ka samu tsarkakewa daga wajen mutane, wanda mutane za su tsarkake ka, za su baka wato abin nan siƙa da tabbaci daga wasu mutanen ma na daban wadda ba kai ba. Abu na takwas da ake kallon cewa mai amana zai samu shine annaha dalilun ala kamalil iman. Duk wanda ka same shi yana da amana, yana da alkawari, to wannan hujja ce kadai wadda take iya nuni akan cewa wannan mutumin yana da kamalul iman, ma'ana yana da cikakken imani. Shi yasa ya zamanto mai cika alkawari, shi yasa ya zamanto mai amana. Abu na tara shine yana nuna cewa annaha taksibu lil insani hubbullahi ta'ala. Ita amana in ka tsare ta, kuma alkawari idan ka tsare shi, to ita da kanta ne za ta jawo maka soyayyar Ubangiji daga wajen Allah, da sai Allah ya so ka saboda irin wannan hali da kake da shi nagartacce. Na 10 shi ne ta'adiyatul huquqil akharina duna nuqsan. Duk wanda ka same shi mai amana, mai gaskiya, mai alkawari, to idan ka haɗa hulɗa da shi za ka samu komai naka na haƙƙinka zai cika maka, ba zai tauye maka ba, ba zai rage maka ba. Saboda amana tana jawo maka cewa a cika maka haƙoƙinka cikakku ba tare da an tauye ma ba. Abu na 12 da amana ta take jawo ma ɗan adam shine cewa idan ɗan adam ya tsare amana, ya yi abin da ya kamata, to amana tana zai masa dalili ala husnul imani wal islam. Yana nuna musuluncinsa. Babu shakka da irin wannan halin ma zai iya kiran mutane zuwa ga musulunci saboda gaskiyarsa da amanarsa. Kyakkyawan musulunci zai bayyana, saboda duk wanda ya hulɗa da shi zai ji daɗin hulɗa da shi, zai ji daɗin mu'amala da shi. Amma yau da yawa za ka ga cewa ana samun wasu suna rena mana addininmu saboda mu'amalar da wasu suke da ita a cikinmu. Mutum ne ya tashi ba shi da amana, zai karɓi bashin wanda ba musulmi ba, ba zai biya ba. An gane? Zai cuci wanda ba musulmi ba, zai zagi wanda yake ba musulmi ba. Duk irin waɗannan halayya, komai wanda ya shiga hannunka kai ba zai iya fita lami lafiya ba. Saboda haka sai ai ta ganin addinin ma ga masu addinin ga yadda suke, da haka sai ai ta fassara addinin da haka, kuma ba haka musuluncin yake ba. Wani ɗansa ne ya fanɗare masa, ya ƙi aiki da abubuwan da musuluncin ya koya masa, ya ɗauki halayya waɗanda ba na musuluncin ba, sannan kuma yake cutar da musulmin da musuluncin da waɗannan ɗabi'un da ya ɗauka. Da yawa ana samun irin waɗannan. Wani duk mu'amalar da ka haɗa da shi ba za ka samu jin daɗi ba. Ba yi da alkawari, ba shi da amana. Ka ba wa mutum aiki, sai ya ɗauki tsohon kaya ya siya maka, ya ce ya saka maka, ya ce sabo ne. Kana tafiya, watakila in mota ce, mil 1, mil 2 ta sake tsayawa. Ina za a ji daɗin ka? Wa zai maka addu'ar alheri? Wa zai ma fatan alheri akan sana'ar da kake? Yanzu ka jibga ma kanka aiki, idan kai tela ne, ka ce musu kuma za su samu nan da sallah. Ranar sallar kuma an zo shagon a rufe. Ina ka je? Munafiki, kayi cin amana, kayi maganar gaskiya ne ai malam, duk kai ka ɗauka ma kanka wannan. Saboda haka yanzu ka cutar da mai kayan, ka cutar da 'ya'yansa, in har da kayan 'ya'yansa da na matansa duk ka riƙe. Baƙin ciki kaɗai ya ishe shi, haka zai je idi ya dawo.
Yana baƙin cikinka. Kuma a hakan ma ka ƙi ka buɗe shagon a yi magana da kai, ka gudu, kuma ka karɓi kuɗin. Kuma ka kashe waya saboda kai babban munafiki ne malam. Ka iya munafurci, duk inda za a bi a same ka ba za ka yi ba. Har yaushe? Wace irin sana'a kake wannan? Ya za a kai albarka? Kuma wannan maganar da ake fa, da yawa ya samu mutane sun san hakan din yana faruwa. Da yawa yana faruwa, an maka haka ba ɗaya ba, ba biyu ba. Baƙin ciki ya ishe ka na 'ya'yanka da na matanka, duka kayanka an riƙe. Haka za ka je idin nan ka dawo kana baƙin ciki. Kuma idan ma ba a yi sa'a ba, daga ƙarshe yadin ma ba zai dawo ba. Yadin naka ma tukunna in ba sa'a ba, ba zai dawo ba. Ko ga wani kuma zai ce yau watakila ko teloli sun taɓa malam ne. Ni ba wanda ya taɓa ni wallahi, ba wanda ya taɓa ni, amma kawai ina jin ana wannan koke-koken. An gane? Illa shekara 2 nan da suka wuce ko 3 nan baya, wani ya mun irin wannan aikin. Har da yadin ya gudu wallahi malam, har da yadin ya tafi da shi, muka rasa shi. Kuma ni kasa ma gane shi ne. Yara ne muna tafiya mota suka ce, "La, ga wanda ya tafi da yadin mun nan." Sai muka tsaya, sai shi ma ya tsaya din. Na da kuke ba dai amana ce ba da yawa. Muka tsaya, ya mun alkawari da magariba zai kawo. Shikenan sai na ƙyale shi, na je na zauna ina ta jira da magariba. Still sai ya sake yin abin da ya da. Ban sake jin ɗoriyarsa ba sai bayan wajen wata guda da wani abu. Kaji. To suna nan masu irin wannan halin. Ta ya wannan sana'a za ta yi albarka? Da wuya ka samu albarka malam. Ka gyara musuluncinka, musulunci ba haka ya koya maka ba. Kana ɗan musulmi, ka zamanto cewa mai alkawari ne kai, mai amana. Abu na 13 shine hifzuddin wa huququllahi ta'ala. Duk wanda ka same shi yana da amana, yana da alkawari, to sai ka same shi wajen tsare haƙƙoƙin Allah. Domin kanta amanar haƙƙi ne wanda Ubangiji ya ɗora cewa mutane su tsare ta. Sannan za ka same shi da tsare haƙƙin addini da kuma tsare haƙƙin al'umma da suke addini. Abu na 14 shine dalilun ala husnul khuluq. Duk wanda ka gan shi da amana da cika alkawari, ya ishe ka dalili, ko baka tambaya ba, za a ce maka wannan mutumin mai kyawawan ɗabi'u ne. Amana in ka tsare ta da alkawari, ba sai ka fito ka ce kaza da kaza ba, mutane da kansu za su yi maka shaida akan cewa wane ɗabi'unsa kyawawa ne. Abu na 15 shi ne mahabbatullahi lil insani wato amin. Allah yana saukar da soyayyarsa, ba ma wai shi Allah ya soka kaɗai ba, zai saka soyayyarka ne a cikin bayin Allah muminai idan lokacin da ka zamanto amintacce mai amana. Shi yasa wani hadisin manzon Allah yana cewa duk mutumin da ya zamanto irin haka, to Allah zai so shi kuma ya umarci Jibrilu ya so shi, sannan ya saka Jibrilu kuma ya ce ya gaya wa mala'ikun mai duka su soka saboda ka tsare amana. Kuma sunanka fa ake bayarwa a wajen mala'iku cewa wane dan wane, ni Allah ina son sa, kai Jibrilu ka so shi, kuma sannan ka gaya wa mala'iku su so shi, ga sunansa na mun bayar. Wannan wace irin daraja ce? Ce nake yanzu ko gwamnati ce aka yi zaɓe aka samu aka ci, aka ce an yi nominating ɗin sunanka amma ba a rantsar ba, ba kuma baka appointment ba, ka yi dinga dawa mutane kenan da a taya ni da addu'a fa, yayi wallahi an sa sunana a ciki. Wannan ba wai sunanka ya je gaban Allah ba ne, a'a, ya je kawai gaban ma in ba a sa'a ba duk abin nan ne tari mu je ne. Wataƙila maguɗi ma kuka yi a zaɓen. So gwamnatin kanta watakila kun kafa ta akan haramci, don baka ci zaɓe ba haramun ka ɗauka. Ba haka ba ne? Wani zai ce to za a fara ɓaro ta kenan. Ba ɓaro ta ba ne, haka abun yake dama. Sai ka ci zaɓe sannan a rantsar da kai, amma in kai maguɗi ka danna mutane, to gwamnatin kama a dokar ƙasa haramun kake, ba wai a dokar Allah ba tukun, a dokar ƙasar ma ka zo akan haramun. Kuma haka za ka ƙare har shekara 8 ko 4. Akwai matsala.
To irin wannan ma in ka samu an yi nominating ɗin sunanka, sai kai ta tura wa mutane a taya ka da addu'a fa. Eh, yanzu ku ne. Allah ya kiyaye. Abu na 17 wadda amana take sa ɗan adam idan yana da ita da alkawari shine hifzu huquqil khalq, haƙƙin halitta, ba ɗan adam kaɗai ba, duk halitta zaka kiyaye mata haƙoƙinta. Saboda akwai wanda suke zaluntar dabbobi. Dabbobi halitta ce ta Allah, akwai waɗanda suke zaluntar su. Ba mu sani ba yanzu ko an daina irin wannan lokaci, a loda shanu a basu, a wahalar da su, ba ruwa ba abinci, kuma ana saka musu barkono. Wani ya gaya mana kwanan baya can, lokacin ba azumi ba, an kawo mana complaint, mun yi ta kira har muka ce ya kamata mu je kasuwar shanu mu zauna da waɗanda suke masu wannan harkar. Me yasa ake yi ma shanu haka? Wane ne wanda ake kiransu masu hawa mota, mota tana tafiya suna taron shanun? Mai sunansu? Wani ya faɗa. Yan waju ko? Yawa, ogai naku ko wani ya ba mu labari yana cewa malam ya ce in bujimi ya kwanta sai a saka barkono a leda bak, sai a rufe hancinsa haka, sai a ɗan ɗaure, daga ya zuƙa sai ya tashi tsaye. Yanzu ko ɗan adam za a masa wannan, tsakani da Allah bai kai ƙara ba? Ɗan adam za a masa wannan ya samu dama ya ƙyale kan? To mai wannan shi ne yake tsammanin rahamar Ubangiji, yana azabtar da dabbobi. Ku ji tsoron Allah wallahi, wallahi ku ji tsoron Allah, ku daina. Shi yasa za ka yi kuɗin, daga ƙarshe in ka tara kuɗin sai Allah kai ma ya hana ka jin daɗi. Yadda kai wancan bujimin, sai a samu wata mata ganjigaga haka take ta da kai tsaye, wallahi ba za ka zauna ba, kuma wallahi ka kasa sake ta, ba yadda ka iya wallahi. Ga kuɗin shanu, ga wata ganjigaga ita ma kamar bujimi. Wallahi malam, sai Allah ya haɗa ka da ita ta maka azaba wallahi, ta zazzage ka, amma kuma ba yadda za ka yi. Wataƙila wani ya ji kamar da shi ake fa, don wataƙila hakan yake mai yiwa kai ka jiyo wallahi idan hakan kake, amma dai ka kiyaye wallahi, saboda shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ba a masa irin wannan, yana ramawa. Idan annabi zai ga tsuntsuwa wani ya ɗauki 'ya'yanta tana kuka, ya tambaya waye ba ta tsoro. Wani sahabin ya ce ni ne na ɗabi 'ya'yanta. Ya ce mayar mata da kayanta, ba ma son a rinka razana kowa, kowa ya zauna cikin aminci. Wannan shine Muhammadun Rasulullah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi rahama ce kawai akan komai, ba ma akan dan adam ba. Annabi rahama ce kawai. Abu na 17 da mai tsare amana Allah zai masa arziki shine hifzul a'rad wal amwal. Za ka same shi da kiyaye mutuncin mutane, da kiyaye kuma dukiyoyin mutane. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kore masa duk wato nafiyu sifatul khiyana wan nifaq, duk sifofin munafurci da ka sani da sifofi na ha'inci, shi duk Allah sai ya kore masa su. In kai mu'amala da shi ba za ka same shi yana da ha'inci ba, in kai mu'amala da shi ba za ka same shi yana da munafurci ba, saboda riƙe amana. Allah sai ya kore masa duk munanan ɗabi'u, kore masa aiki, sai ya zamanto kawai husnul khuluq, kyawun ɗabi'unsu shine. Daga ciki za a bashi iqamatu shar'illah, zai samu damar tsayawa akan shari'ar Allah, wato shari'a Allah zai masa, ba ƙarfin sa ba abin nan ba. Akwai hidayatul hiba da ake cewa shiryarwa ta kyauta, wanda Allah yake yi ma wasu mutane kyauta. Komai ko sun ji karatu ko ba su ji karatu ba, su duk inda suka sa gaba Allah ya shiryar da su, ya musu kyautar shirya. Komai da za su yi akan dacewa za su yi, saboda haka Allah ya musu. Wannan yana daga cikin abin da Allah yake yi ma masu tsare amana da masu tsare alkawari. Wa manhajuhu fi nafs wa ma'al ibad, zaka same shi Allah ya masa baiwa, ya tsare shi, ya tsayar da shi akan shari'a, ya masa baiwa wato ta kyawawan ɗabi'u da shi da ransa da kuma waɗanda suka samu suna rayuwa tattare da shi. Abu na 20 shine tsare amana yana sa tafshiyil amn fil mujtama. Idan an tsare amana, an cika alkawari, To za ka ga cewa al'umma za ta rayu cikin aminci. Malam, rashin tsare amana ne ya sa za mu zo a masallaci ko akan sallar gawa ana tunanin wani zai yi sata. Rashin tsare amana ce. Inda duk mun tsare amana, a nan za ka bar kuɗinka. Wani ba zai, in ka wani ya ɗauka, cigiya zai, amma banda ya saka a aljihunsa, saboda mutane za su zamanto amintattu saboda tsare amana, sai Allah ya ba ku aminci. Irin waɗannan halayya dukansu yanzu kamar sun fara ƙaura daga cikin musulmi suna komawa ƙasashen ma da ba na musulmai ba. Malam, mun ga wannan a inda mutane ba sallah suke ba, ba su ma yarda wai ku kafa jam'i a cikin mutane ku yi sallah ba, su ba su ma yarda ba. Eh, kowa ya je shi da ubangijinsa. Amma haka kawai ka tsare titi yanzu ka tada sallah, za su ce a ba zai yi ba, sai dai in sun keɓance wani guri na ibada ka je can. Amma malam, idan ka bar, in ka zo da amana, komai da ka sani tsare maka za su, ko kana nan ko baka nan wallahi. Kuma in sun maka alkawari ya fara bayyanuwa cewa ba za su cika alkawarin ba, to maza maza za su fara neman ka kafin lokaci, cewa sun ma alkawari lokaci kaza amma ba zai yi ba, saboda haka dole za a ƙara kaza ko kwanaki. Waɗannan mutanen ba musulunci suke ba, amma saboda wannan amanar da suka tsare, Allah ya ba su rayuwa cikin aminci. Idan ka je ka kwana akan titi kana yawon ka, ba abin da zai same ka saboda aminci. Kayan ka ya faɗi, kar ka damu. Wani wayarsa ta faɗi, hankalinsa ya tashi, ta za ta dawo, ba wani abu. Kawai motar da ka shiga, in taxi ce, kawai ka faɗa suna da markas, wani santa nasu, kawai za a yi magana ne, za a dawo da abun har inda kake. Wallahi malam, amana malam, ai wato Allah ya shar'anta ta don mu ji daɗi malam, amma sai zamanto ba mu da ita, babu malam. Duk wannan wahalar da ake sha, wala abu biyu ne suka cuce mu: babu amana, babu alkawari. Mutum ya zo ya tsaya muku ya cewa don tsare amana, don cire kitse a wuta, ashe ma ba ma kitsen ba tukunna zai cire, kai ma wutar zai kai ka. Ba ma kitsen zai ciro maka ba tukunna a wutar, kai ma kanka. Yanzu ba a kai talakawan ƙasar nan rana ba, ba a saka su a wutar ba. Yanzu da azumin nan an ce an ƙara kuɗin mai. Ni da yake ban sha ba, na sha tun kafin azumi, kuma motar da yake ba yawo take ba, ina nan tukunna kafin ni ma in shiga layi. Eh, Allah ya sa ya sauka. Amma zalunci malam ba shi ne kawai mu zauna kawai cewa ai ta addu'a, Allah ya sa ya kaza, Allah ya sa ya kaza, kuma ba abin da za a yi ba. Ba haka lamarin yake ba. Dole ne a yi magana, kuma dole a ɗauki mataki. Sai ka ga cewa ina gwamnoni? Kuna da forum na gwamnoni ko? To me forum ɗin yake furawa? Yana kallo ana irin waɗannan. Gwamnonin na duk suna kallo ana waɗannan abubuwa, ba wanda ya magana, saboda kawai in an tara kuɗin ba su ake. Kai kuma kana nan kana yawo a rana, ana ta gasa ka. Wannan har yaushe ma? Babu amana, babu tsare alkawari. Ina hutun da ake cewa za a sama matalaka? Babu shi. Ka yi magana kuma a yi ta surutu. Dama ai shi ɗan adawa ne. Eh, an yi ta surutu kenan. Har yaushe ba za a gaya ma gaskiya ba? Mutane suna cikin wahala a wannan halin. Babu dalili ka zo ka ƙara wa mutane wannan tsadar man fetur din bayan ga yadda suke ciki a irin wannan halin ne. Ba wutar lantarki, babu hanya, babu fa komai. In ka dinga kamar babu ne, komai ma babu. Babu security, babu ruwa, ba wutar lantarki, babu ilimin, babu asibiti, kawai gini ne. To me ake? Ina kuɗin al'umma? Yadda haka ka iya saka zanna zanna bukar, ka karya ta, ka zo ka zauna kai taya mutane rantsa-rantsan da ba shi da kan gado. Ga al'ummar ku suna cikin wahala, ba za ku iya magana ba. Kowa ya zama matsoraci ma. Ana ba shi tsoro da wata hukuma wadda ta zama kamar ita ma farauta ake.
Ana baka tsoro, saboda haka yanzu dole ka tashi ka bar ma inda kake, ka san ba inda dare ya maka. In ya ga dama kai in ka rayu, in al'ummar ka sun kai miliyan 4 ko 5, su je su mutu, kai ba ruwanka. Wannan wace irin amana ce? Kuma irin alkawari ne haka? La sauke. Abu na 21, idan ka tsare amana, alfawzu bis thawabil azim fi dunya wal akhirah. Alfawzu, zaka rabauta, bis thawab, da lada mai girma a wannan duniya da kuma lahira. Allah zai baka lada. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Tabaraka wa ta'ala ya ce banda wannan, na 22 shine ash-shu'ur bi muraqabati Allah azza wa jalla wa iqabihi. Mai amana, abin da yasa zaka ga mutum yana tsare amana, saboda yana jin tsoro, yana feeling a ransa cewa fa in ya ci amana akwai ukuba ta Ubangiji. Wannan zai ƙara masa ƙarfi ya ci gaba da tsare amana. Amma yanzu idan ka duba sai ka ga kamar waɗanda amanar mutane take hannunsu, kamar suna ganin in sun ci sun ci banza. Kai ka ce babu hisabi, kai ka ce da su da mutanen da suke musun tashin alkiyama duk ɗaya suke. Domin in baka musun tashin alkiyama, ka san za a mutu, za a tada kai, a tambaye ka abubuwa, to dole ka kiyaye. Amma idan ka san cewa kawai ko an je lahira ma barazana za ku yi, saboda a nan duniya dama ku da 'yan barazana, kuma in an je lahira ma barazana za ka yi. Ka rinka gaya wa mala'ika, kai baka san daga inda muka taho ba ne, ko baka san mu suwaye ba ne, da Allah ka kauce. In mala'ikan za ka masa haka? Ai baka isa ba. To in dai mutum ba haka yake jin wai shi kamar baya shu'ur na cewa za a tada alkiyama ba, wani abin za ka ga bai kamata a ce da hankalinka kana yin sa ba. Ka saka al'umma dubbai cikin rana, ka saka al'umma malam dubbai cikin wahala ko miliyoyi, kuma kana zaune ba abin da ya dame ka, ba ka tausaya ma kanka. Kuma wannan abun kana da yadda za ka yi a samu sauƙi. Yanzu ko issue security nan akwai yadda za a yi, ba an rasa yadda za a yi ba ne, kawai an ƙi a yi yadda za a yi ne. Amma da ana jin cewa fa mutum ɗaya da ya mutu Allah zai tambaye ka jininsa, kana jin wannan, kana feeling ɗinsa a ranka, ai za ka tsare amanar mutane, domin kayi rantsuwa za ka tsare amana. To amma yanzu ka ga akan hanya kawai an tsare mutane an kashe su, ba ma akan hanya ba, sun zo masallaci suna karatun Alkur'ani da sallah, an buɗe musu wuta an kashe su. Kuma waɗannan yadda aka kashe su nan haka matansu da iyayensu da 'ya'yansu duk suka yi asara, suna nan suna ɗanɗana baƙin ciki. Kai kuma ko jaje ma ba za ka iya musu ba, ko jaje ba za ka iya yi ba. Kana can a daidai wannan lokacin kuke saka 'yan kiɗa suna muku kiɗa kuna rawa da kuɗin al'umma da bazar jama'a. Dawo ka ce mana kana da imani, ka dawo ka ce mana kai mai amana ne, ka dawo ka ce ka cika alkawari. Ai wannan kowa ya san ba gaskiya ba ne, kowa ya sani. Ko matarka da kake kwana da ita ta san kai munafuki ne, wallahi ta san baka cika wa mutane alkawari ba, kuma ta san kai baka tsare amanar mutane ba. Na 23 shine as-sa'yu li kasbi ridallahi wa dhikril hasan, wato fi dunya wal akhirah. Daya mun ambace shi a baya, shine amana tana jawo maka soyayyar Ubangiji. Na biyu kuma da ba mu ambace shi ba shine cewa Allah zai sa kyakkyawan yabo a kanka cikin harsunan mutane. Duk wanda ya tsare amana ya cika alkawari, sai ka samu harsuna suna yabonsa. Ko ba ka son sa sai ka yabe shi. Za ka ce mutumin kirki ne, sai dai baya tare da kai watakila. Dole ne sai ka masa wannan yabon, koya za ka yi. So haka Allah yake yi, duk wanda ya tsare amana da alkawarin Ubangiji to shikenan za a masa. Abu na 24 shine ya qumu alaiha amru samawati wal ard. Wannan amanar fa da kuke jin ana ta magana a kanta, wallahi a kanta ne Allah ya tsayar da al'amarin sama, ya tsayar da al'amarin ƙasa. Wallahi saboda amanar da Ubangiji ya ɗauka shi yasa ya riƙe muku sama bai rikito da ita ba. Da Allah zai ci amanar ku, wallahi zai ruso ta. Haka ne?
Wannan ƙasar da kuke ganin an ajiye ta bata motsi, wallahi amana ce Allah ya ɗauka da alkawari zai kiyaye ku. Amma da zai saba, misali bisa ga kaddara, da wannan ƙasar ta rubza da mutane. Kai ka san amana ba abun wasa ba ne. Bil amanati yuhafizu ad-din wal a'rad. Da amana ne kadai ake kiyaye addini, saboda shi karan kansa amana ce. Duk wanda kaga ya kiyaye addini, yana yin abun da addini, ya san girman amanar da ya ɗauko a wajen Allah. Da shi ake, da ita ake kiyaye addini, da mutuncin mutane, da dukiyarsu, da jukkunansu, da rayukansu, da duk wani abu da ka sani wanda na kula da ɗan adam ne, da amana ake iya gane shi. Kai, wal ulum, hatta ilmi da amana ake ba da shi. Ilmi sai an ciro shi daga inda yake a zo a ba da shi, saboda shi ma amana ce. Wal wilayat, haka nan shugabanci duka amana ce. Wal wasaya amana ce. Wa shahada, da abin nan shaidu, ba da shaida, wannan shi ma mun yi magana a kansa. Wal qada, da alƙalai, duk amana ce. Wal kitaba, haka nan da rubuta bashi idan za a ci bashi, dukkan su mai waddiyun kansu bashin su ma amana ce. Wa gairi zalika, da wani haka, min al amanat, na daga amanoni. Duk waɗannan abubuwa amana ce. Kaɗan daga cikin maganganun magabata akan amana saboda girmanta. Za mu fara da Abubakar Siddiq. Kaɗan daga cikin maganganun manya-manyan bayin Allah akan amana, yadda suke tsoronta. Kala Abubakar, Abubakar yake cewa asdaqus sidiq, ya ce abin da ya fi komai gaskiyar gaskatawa al'amana. Abin da ya fi cancantar ka gaskata shi, ka saka shi a cikin rayuwarka, ka yi gaskiya a kansa, babu kamar amana. Saboda wallahi malam, amana duk inda aka yi ta, sunanta fa daga aminci ne. Duk wanda aka yi masa to an aminta ne, ko jininsa ya amintu, ko dukiyarsa ta amintu, ko mutuncinsa ya amintu, ko ransa ya amintu, ko 'ya'yansa, ko matansa, ko wani abu nasa ya amintu. Wanda duk ya tsare masa amana, to ya amintar masa da waɗannan abubuwa. To yau idan ka duba cewa kana cikin gida ma baka da amanar, baka da aminci, haka ne kenan? Rashin amana ne duk ya jawo mutane wannan matsalar. Duk waɗannan abubuwan da ake ciki, da jinin mutane, da dukiyar mutane, da wane ne, da wane ne, da wane ne, duka abin da ka ɗauko, rashin tsare amana ya sa ba a amintu ba. Shi yasa Abubakar yake cewa babu abin da ya fi kama a gaskata shi mafi gaskatawa kamar amana, domin in an gaskata ta, an yadda da ita, an tsare ta, to anan ne amincin mutane yake faruwa. Komai da komai zai zama amintattu ne su. Wa akzabul kadhib, ƙaryar da tafi kowace ita kuma ƙarya ita ce alkhiyana, ha'inci, a baka amana ka cinye ta. Wannan kuma ita ce tafi komai zama ƙarya. Babu ƙaryar da tafi kowace zama ƙarya kamar yanzu a danka maka amanar kuɗin mutane kai ha'inci a cikinsu. Ya fi komai zama ƙarya. Wannan shine ra'ayin Abubakar. Don haka yana kallon mafi abin da ya kamata ka zamanto da shi gaskiya babu kamar amana. A ce kuma ka fi kowa iya ƙarya, to shine ka yi ha'inci, ka ci amanarsu. Qala Ibnu Mas'udin, Ibnu Mas'udin yana cewa alqatlu fi sabilillahi kaffaratu kullu dhanbin. Dan Mas'ud ya ce a kashe ka amma kisan gilla, ya ce kafara ce a kanka ta kowane irin zunubi da ka aikata a duniya, illa amana, sai dai in ka ci amana, to Allah ba zai yafe ba. Shahidi wanda ya mutuwa a fagen yaƙi, manzon Allah ya ce komai nasa an yafe masa, amma wallahi in ya taɓa cin amanar wani, sai Allah ya tsaye da shi da wanda ya ci amanarsa a filin tashin alkiyama. Kuma kaga shahidi ai cewa aka yi yurzaquna, ko ana azurta su. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah. Duk da wannan, manzo Allah ya ce in dai ya ci amana, to wallahi sai an tsayar da shi da wanda ya ci amanarsa. Ina za mu je? Lamarin babba ne, lamarin babba ne ma. Qala Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas yake cewa, mutum na uku kenan, lam yarkhisillahu al-ma'sur wala al-musir an yamsika al-amana. Shi yake cewa Allah bai yi wani rangwame ba.
Allah bai yi rangwame ba, wato kenan Allah bai yafe ba ma wani mutum da yake rayuwa cikin tsanani da talauci, ko kuma wani mutumin da yake rayuwa cikin wadata da mulki. Allah bai taɓa yafe musu ba in suka riƙe amana wani, ba zai yafe musu ba. Ka san babbar magana ce. Duk yadda ka kai da wadata da duk yadda ka kai da talauci, in ka ci amanar wani, Allah ba zai yafe maka ba dan talaucinka, kuma Allah ba zai yafe maka ba dan me? Dan mulkinka ko dan kuɗinka. Sai an karɓo amanar mutane a wajenka saboda girmanta. Ajaba Umar, na huɗu kenan. Umar radiyallahu anhu ya amsa ma wani mutum, wa lirajulin dafa wa sallah. Umar ya amsa ma wani mutumin da ya zo yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba, ya gama ɗawafinsa, ya je ya sallah a makamu Ibrahim. Sai ya zo yake gaya wa Umar, wa qala Umar, Umar sai yake gaya masa, yake cewa: "Antum aksaru minna tawafan." Yace kun fi mu yawan ɗawafi, kun kewaye ɗaki, kun kewaye ɗaki. Yace mu ba mu samu dama ba, kun fi mu yawan ɗawafi, kun yi ɗawafi mai yawa. Wasu yaman, yace kun fi mu ma yawan yin azumi. Sai ya ce wa nahnu khairun minkum bi sidqil amana. Yace amma kuma mun fi ku alheri saboda mun yarda da tsare amana. Duk ɗawafin ka, ya ce baka kai mu ba, duk kuma sallolin ka, ya ce baka kai mu ba, ya ce saboda mun fi ka tsare amana. Wannan yana nuna maka kenan ka ci amanar mutane ka tafi kai dawafi. Akwai wasu mutane da suke yaudarar kansu da wannan, wasu har daga cikin masu siyasar nan. Mutum yana yaudarar kansa, wai an ce duk wanda ya je hajji walam yarfus walam yayi wane ne wane ne wane ne, don haka raja'at kayon waladatu ummu. Ya zalunci mutane, ya ci amana, ya yi komai, wai zai je can inda ake gafara da amana. To kaji wanda ya mutu a fagen jihadi ma tukunna, fagen jihadi, ya mutu a fagen jihadi, manzo Allah ya ce duk zanubansa an yafe illa amana. Amana ce ba za a yafe masa ba. Malam, duk yadda za a yi karkaci amanar mutane, duk yadda za a yi. Ya ce mun fi ku da waɗannan abubuwa: bisidikil hadis, mun fi ku gaskiya in da mai zance, wa da'ul amana, ya ce mun fi ku cika bayar da amana, wa ijazul wa'ad, kuma mun fi ku cika alkawari. Kuma duk masu mulki abin da ake neman su kenan da abubuwa guda uku nan. Sidiqil hadis, in ka tara talakawanka za ka yi musu jawabi a rediyo, faɗi gaskiya, kar ka yadda ka musu ƙarya ka yaudare su. Domin wallahi idan ka yi ƙarya, wa huwa ghash, ka san ha'inci kake, manzon Allah ya ce an haramta ma aljanna. Ka san ƙarya kake faɗa, to an haramta maka aljanna domin ka yaudari al'ummarka. Na biyu, abin da ake nema a wajen mai mulki, ada'ul amana, bayar da amana, ka sauke ta yadda ka ɗauke ta. Na uku, injazul wa'ad, ka cika alkawari. Kuma dama akan abubuwa guda uku nan suke yawo aiko. Duk wanda zai fito takara, me yake nema? Abubuwa guda uku nan kike faɗa wa mutane ko? Sidiqul hadis, abin da ka faɗa gaskiya ne? Na'am. Amanar da aka baka ta kuɗinmu da rayukanmu duka ka sauke? Injazul wa'ad, wa'adin da kai duka ka sauke? Wannan shi ake nema a wajenka. Umar amsar da ya bayar kenan. Mutum na biyar shine Sufyan ibn Uyayna, yana cewa man lam yakul lahu ra'su mal falyattakhiz al-amana ra'su mali. Wanda duk ya kasance bai da capital, baka da kuɗi, baka da jari, kayi kayi jari ya kasa samuwa, wanda duk ya zamanto bai da jari kuma yana son jari, to ya ɗauki amana ita ce jarinsa, zai samu kuɗi. Kaji wai na'am? Ya ji na'am ko? Yanzu an zo maganar jari. Tun da mutanen nan sun yi shiru, amma yanzu sai da aka ba saboda zai samu capital. Allah ya bayar, wallahi muna addu'a Allah ya baka, Allah ya sa a samu, a tsare kuma amana, a tsare amana ita ce babban jari. Qala Shafi'i, Imamu Shafi'i yake cewa Shi kuma ya ce alatur riyasa khamsun. Duk mai mulki, ya ce abu biyar yake nema. Idan kana neman abubuwa da za su taimaka wa mai mulki ya tsira, abu biyar yake nema. Ya ce sidiqul lahaja, ya zama to mai gaskiyar magana. Duk mai mulki ya zama mai gaskiya, kar ka yi ƙarya, kuma kar ka yadda wani ko kwamishinanka ko wani ministanka ko wani abu ya wakilce ka akan ƙarya. Kar ka yadda, kar ka yadda. Sidiqul lahaja, ka zamanto haka. Na biyu, Imamu Shafi'i ya ce kitmanu sir, ka zamanto kana da ɓoye asiri na al'ummarka. Yanzu ai kamar shugabanci yake zuwa yake sai da mu ko? Mutum da kun zaɓe shi akan wata ma jam'iyya, yanzu ya je ya canja jam'iyyar, ko gaya muku bai yi ba. Ina amanar ku take a gunsa? Ko shawartar ko bai yi ba. Kuɗin ku da yake karɓowa daga federation account, ba zai gaya muku abin da ake ciki ba, ba zai muku aikin yadda ya kamata ba. Ya je ya bi ubangidansa a can sama, ku ya yi watsi da ku. Ko ba haka ake ba? Waɗannan su ne masu amana? Waɗannan su ne za su zo suna gaya wa mutane wani abu daban? Sannan a samu wasu mutane su fito su ta musu kirarin da ba shi kenan ba, har ma sai ya ɗauka wai in ya ba ku ruwa alfarma ya muku, kuma da kuɗin ku ba. Har ma yana kallon in ya ba ku wutar lantarki wai alfarma. Yanzu komai ma da ake a ƙasar nan wai alfarma ce kawai. Talakawa sun dawo komai ba dukiyarsu ba ce, alfarma ake musu. Ko ba haka ba ne? Da kuɗinku da bazarku ake rawa. Sai da kuka sunkuya aka taka bayan ku, sannan aka miƙe aka hango shi. Amma yanzu ya yi watsi da ku, duk abin da zai ba zai gaya muku ba, ba ma ruwansa da ku. Na uku shine alwafa'u bil ahad, cikawa da alkawari. Duk wani mai mulki idan yana son mulkinsa ya ɗore, ya yi wannan, ya yi wa mutane kyakkyawan zance, in zai faɗa musu ya faɗa musu gaskiya. An gane? Sannan ya cika alkawari, abu na uku kenan. Abu na huɗu shine ibda'ud nasiha, ya zamanto duk abin da kai na kuskure in an gaya maka gyara, mulkin ka zai tafi yadda ya kamata. In dai har ka samu kuskure za a ma nasiha kuma ka ɗauka. Abu na biyar shi ne ada'ul amana, ka ba da amanar da take kanka. Imamu Shafi'i ya ce duk wani mai mulki yana buƙatar waɗannan abubuwa guda biyar, kuma da su mulkinsa yake ɗorewa, da su ne mulkinsa yake ɗorewa. Qala Ibnu Abi Dunya, mutum na bakwai kenan daga cikin aqwalun na magabata. Shi abin duniya ga abin da yake cewa ce adda'i ila al-khiyana shay'ani al-muhana wa qillatul amana. Yace duk wanda kaga yana cin amanar mutane, to abubuwa biyu ne suka dame shi. Zai wulaƙanta a duniya, ba zai yi daraja ba, ba zai yi kima ba, saboda amana ta masa karanci, ba zai yi kima ba a wajen al'umma. Yau kuma duk abin da ya samu shugabanci kenan, saboda talakawa ba sun gaji, sun gane cewa kawai yanzu in ka zo kana jawabi ma a rediyo a matsayinka na gwamna ko minista ko shugaban kasa, wani nan take ke cewa da Allah makaryaci ku ƙyale shi. Ba haka ba ne? Ba ka da kima. Sai a zo a kan idanunka a girmama ka, kana wucewa a ce mutumin banza. Haka yake faruwa saboda ka ci amanar mutane. Allah duk sai ya sassaƙe maka girma, duk daraja sai ya sassaƙe maka. Kawai wanda za su girmama ka a gaban ka ne. To yanzu irin yanzu ma har masu surutu a rediyo, wani wanda zai zo ya taya wani mutum, idan ka gefance da shi zai ce maka wallahi muna tsammani ne shi yasa, amma har yanzu ba mu samu ba. Haka yake faruwa malam. Na yi magana da wasu da yawa, na ji surutan da suke, nace musu da gaske ne? Ya ce kai dai malam a bari kawai, wallahi muna dai sa tsammani. Na ce to da haka za ka mutu, wala da haka za ka mutu da wannan tsammani, kuma zunubin ƙaryar ka yana nan, kar ka ɗauka Allah ya bari.
Zunubin ka yana nan, kuma wannan ƙaryar sai ta hana wanda kake son ya taimake ka. Allah sai ya hana, sai ya saka maka ƙiyayyarsa a ranka. Allah zai sa a zuciyarsa sai ya ƙi ka, saboda kai ma hanyar da ka biyo ba ta daidai ba ne. Har yanzu suna nan suna kuka ai, har yanzu, saboda Allah ya ƙi ya sa a so sun ma tukunna. Je ka kai ta yi, idan kana kallon wannan ita ce mafita, za ka yi ka gama, sai dai ka zo daga ƙarshe ka ce kun tura mota, sauran kai ka jiyo. Tunda ta tashi, in ka samu ka hau shi kenan, in baka hau ba dai an tura. Na takwas, qala Maimun bin Mihran, shi kuma ga abin da yake cewa akan amana, yace salasatun yu'addina ilal, wato abubuwa guda uku suna kaiwa mutum zuwa ga ya zamanto albir, ya zamanto mutumin kirki. Abubuwa guda uku suna kaiwa ga ɗan adam ya zamanto mutumin kirki, rashin su kuma suna iya sa ɗan adam ya zamanto fajiri. Abu na farko ya ce al'amana, ita ce amana. Abu na biyu al'ahadu, alƙawari. Abu na uku silatul rahim. Ya ce wanda duk ya samu waɗannan abubuwa guda uku, to ya zamanto albar, mai bin Allah ne. Wanda ya rasa su kuma ya zama baka da amana, baka da alkawari, baka da zumunci, to kuma shikenan ka zama fajiri. Qala Ibnu Mas'ud, dan Mas'ud yake cewa al'amanatu as-salatu waz-zakatu wal-ghuslu min al-janabati wal-kailu wal-mizan wa a'zamu min dhalika al-wada'i. Yake cewa amana ita ce sallarka wanda Allah ya ɗora ma. Amana ya ce ita ce zakka a cikin dukiyarka, ta kuɗi ko ta dabbobi ko ta amfanin gona. Yace al-ghusl min al-janaba, wankan janaba shi ma amana ce. Haka dan Mas'ud ya nuna. Wal kayl, kwanon awu, amana ce. Wal mizan, sikeli da ake awon kayan sayarwar mutane da shi, amana ce. Sai ya ce wa a'azamu min zalik, abin da yafi wannan kuma girma, alwada'i, shine a baka kuɗin mutane. Kamar yadda yanzu kaga duk gwamnonin nan kuɗin mu ne a hannunsu. Wannan yafi komai hatsari. Ko kuna ganin ba haka ba ne? A baka kuɗin mu a hannunka, kai kadai kake da magana akan kuɗin, miliyoyin mutane a ƙarƙashinka, kuma an baka kuɗin su. Wannan, in ji ɗan Masa'udu, ya ce ya fi komai girma, saboda kaga watakila sallah kai kadai ne ko zakka ma kai kadai ne ko ba haka ba? Wankan janaba kai ma kai kadai ne ai ko? Amma kwanan au shi ma kai kadai ne, sikeli shi ma kai kadai ne ko misali. Amma a ɗauki kuɗin mutane a baka, kana da mutum miliyan 3 ko 4 a ƙarƙashinka, kuma an ba su kuɗin, an ɗauki kuɗinsu an danƙa ma, je kai musu hidima, sai ka kauce hanya, baka bi layi ba, ai ka shiga uku. Waɗannan mutanen yaushe za ka samu yafiyarsu? Wani ko garinsu baka sani ba. Wasu suna nan a cikin daji a ƙauyuka, ko ‘yan saniyar da suka kiwata, ko akuyar da suka kiwata, ko ‘yar akuya, ko ‘ya'yan kaji da suka kiwata, ko masarar da suka noma, in sun ɗauko za su shigo gari, ku ce a baku haraji. Ai sun san da akwai gwamnati ko? To amma mai gwamnatin ta musu da suka biya harajin, mai ta musu? Shi yasa dan Mas'udu ya ce wannan shine yafi komai girman nauyi a kanka. Anya ni mutanen nan sun san abin da za su tarar ku a wajen Allah? Anya ba da gangan suke ba kuwa? Ma'ana yanzu ko jama'ar cikin masallacin nan aka ce za a tambaye ka haƙƙinsu, ya za a yi? Ko jama'ar da suke cikin masallacin nan a ce kowa za a tsaye da kai yanzu, ga Allah ga kuma kowa ya yi layi, wani ya zo ya ce wallahi kallon banza ya ta mun Allah, ni ina son sai an kwata mun haƙƙina, kallon banza ya ta mun. To ja tsaya a can, an rubuta. Wani kuma ya zo ya ce a ai kuɗin mu ma da aka bashi cinyewa yi, shi ma a rubuta. Wani kuma ya zo ya tsaya, shi kuma ya ce zagi na yi, haka kawai ba masa kawai ba ya zage ni.
Yanzu kana jin da waɗannan yaushe za ka tsira a wajen Allah? Kai, Allah ka ji tausayin mu. Allah ka yafe mana. Amma abun malam da girma, lokaci yana karatuwa. Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Aba Hurairah Allah ya da shi yake cewa, awwalu ma yarfa'u min hadhihi al-umma, yace farkon abin da za a ɗauke a cikin wannan al'umma, farkon abin da za a ɗauke mata a wannan al'ummar, alhaya'u, kunya. A to yanzu mutum yana zina ma ya zo ya faɗa, ya yi zina kuma ya zo ya faɗa, ai kaga ba kunya ma. Abinda ka yi shi ma kana neman ya za a yi ka gudu ka tsira masa. To yanzu ba wai ka gudu ba, zuwa ma kai kana gaya wa mutane jiya da daddare an yi harka, wai kai kake faɗan abin da kai. Na biyu, abin da za a ɗauke shi ne al'amana, za a ɗauke amana a cikin al'umma. Fasalullah al'afiya, ku roƙi Allah lafiya, ku roƙi Allah sauƙi. Na ƙarshe shine na 10, daga Hisham anna Umar qala, yake cewa la tagurranni salatu imri'in, sallar wani mai sallah ba ta yaudara ta, wala saumuhu, azumin sama baya yaudara ta. Man sha'a sama wa man sha'a, wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ya bari, in ji Umar. Kawai ya ce la dina liman la amanata, kawai baka da addini in baka da amana. Yace sallar ka duk bata damen ba, azumin ka bai damen ba, komai da kake. Yace in ka ga dama ka yi sallah, in ka ga dama ka bari, amma in dai kana yin waɗannan abubuwa kana cin amana, baka da addini. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka kiyashe mu. Jama'a, ai ƙoƙari a tsare wato amana. Za mu tsaya anan saboda lokaci ya karato. An gane? Darasinmu na gobe watakila ya kama kan amana ko kuma mu tafi zuwa ga aljanna. Na? Ban ji ba. To, ku sanar.
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan sanarwa ne daga masallacin Ibadu Rahman da ke nan cikin GRA, sabon GRA, yamma da makarantar so su suka sanar da al'umma za su tada sallar Idi duka ranar Idi ƙarfe 7 na safe a wannan masallaci da insha Allah. Sai a cewa wannan kai lokacin kuma ba da ikon halarta. Sannan mana wannan duk addu'o'i ne, akwai marasa lafiya, akwai masu bukatu, akwai masu neman aure, akwai mata masu juna, akwai masu basussuka, akwai masu neman jari, wanda su kuma jiya maciji ya sami ɗansa, abin ya gagara da wani da kantin gwarshi, duk suna neman a sa su addu'a. Wanda shi ma ya ma addu'a na alkhairi da ce Allah kuma Allah ƙara buɗe, shi ma kuma Allah ƙara masa harka cikin kasuwancin sa ba da ₦2,000 sadaka. To dai duk addu'o'i da suke nema a sa su a ciki, Allah ya biya kowa bukatunsa.
Duka dai in an dunkule a su gaba ɗaya buƙata ce. Shi yasa wani lokacin idan muka zo kawai sai mu ce ga mutane ciki da waje, Allah ka san bukatun kowa ka biya masa. To kaga wannan shi ne ba za mu iya kiran wani da wani da wani da wani da buƙata kaza da kaza, masu aure, masu neman haifuwa, masu wane ne duka. Sai mu yi ma annabi salati, mu yi istighfari, kuma sa'an nan sai mu yi addu'ar cewa Allah ya biya mu kowa bukatarsa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه. Ya Allah, ga bukatu nan an karanto, da wasu bukatun ma ba a karanto su ba, wasu an ambata, wasu ba iya ambata su ba.
Allah, ka san buƙatar bayinka, kowa ka san yadda suke, kuma kowa ka san abin da yake da buƙata, kuma kai mai ikon biya ne. Allah, kai mai bayarwa ne, ka biya mu kowa buƙatarsa ya Allah. Allah, muna roƙonka ya Allah, muna roƙonka ya Allah sauƙi. Ubangiji, ka mana sauƙi a cikin rayuwa, ka sanya mana albarka ya Allah. Wannan zafi muna roƙonka ya Allah, ka kawo mana sauƙinsa ya Allah. Ya Allah, wannan jihar tamu muna roƙonka Allah, ka zaunar da mu lafiya, ka ƙara mana zaman lafiya a cikinta ya Allah. Ka tsare mu ya Allah da tsarewarka ya Allah, ka kiyaye mu da kiyayewarka ya Allah. Ubangiji, ƙasar mu muna roƙonka ya Allah, ka yi mata agaji, ka zaunar da ita lafiya. Munafukai da suke ɗaure ma waɗannan abubuwa gindi domin a ci mutuncin arewacin nan ko wani abu mai kama da haka, duk wani wanda yake da hannu akan wannan dan ya azabtar da mu ko dan ya nakasa mu ko dan ya ga bayan mu, Allah ka nakasa shi ka kuma ga bayansa ya Allah. Ubangiji, ka sa shi ya tafiyar da ba zai iya waiwayowa ba ya Allah. Ubangiji, ka sa shi ya tafiyar da ba zai iya waiwayowa ba ya Allah. Muna roƙonka ya Allah da sunayenka mafiya tsarki, Allah kada ka ba su nasara waɗannan azzalumai. Ubangiji, ka shiga tsakaninmu da su ya Allah. Allah, ka zaunar da mu lafiya. Allah, kowa da buƙatarsa ka biya mishi ya Allah. Allah, ka karɓi azumin mu ya Allah, ka karɓi addu'o'in mu, ka karɓi wato sujadar mu, ka karɓi tilawar mu da muke yi ya Allah. Ubangiji, ka yafe mana kurakuran mu ya Allah, kai mana albarka a cikin rayuwar mu, kai mana albarka cikin dukiyar mu da ilimin mu da matan mu da ƴaƴan mu ya Allah, da rayuwar mu duk ka sanya mata albarka. Ka tsare mu daga dukkan wata musifa ya Allah. Duk wani abin da zai zame mana damuwa, Allah ka tsare mana shi. Abin da zai zame mana alheri da sauƙi, Allah ka yassara mana shi ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.